Zuwa yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta saka jami'an tsaron ƙasar cikin shirin kota kwana da nufin tunkarar rashin tsaron da ke ta'azzara cikin ƙasar a halin yanzu. Ana ta jibge ƙari na jami'an tsaro a jihohin Kwara da Kebbi da ma Borno da nufin tunkarar ƙaruwar hari bisa masu ta'adda da ke nuna alamu na wucewa da sani na jami'an tsaron ƙasar. Kama daga ita kanta gwamnatin zuwa talakawa dai, hankali na da tashi tun bayan sabuwa ta guguwar rashin tsaron. Wata sanarwa ta ƙungiyar ƙwadagon ƙasar NLC da ya algamsali ta nemi hukumomi na ƙasar su tabbatar da ceto kamammun a ko'ina. A yayin da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ta nuna damuwa bisa hali da ƙaruwar ta'adda a cikin tarayyar Najeriya da ma raguwa na ƙasashen Sahel. Dr. Mutuƙa Yusha'u dai na zaman shugaba na gangami da waye kai na ƙungiyar NLC.
'Yan ƙasa suna neman bayani gamsasshe da kuma abin da zai sa a ceto waɗannan yara, ƙoƙari daga wajen gwamnati wajen tabbatar da kuɗaɗen da ake kashewa a kan tsaro a gansu a ƙasa, da kuma abin da ya shafi leƙen asiri da amfani da fasahar zamani wajen karewa ga 'yan ƙasa.
Wata tawagar mahukuntan tarayyar Najeriya dai ta sai birnin Washington na Amurka da nufin tattaunawa da jami'an gwamnatin ƙasar bisa batun rashin tsaron. Trump da masu goya masa baya dai na ta'azzarar nunin yatsa ga Abuja a hannu da kafa ta ƙoƙari na ƙara Kirista na ƙasar a cikin sunan rashin tsaro. Abuja dai ta zargi kalamai na shugaban Amurka da ƙara ya matsa lamura cikin batun rashin tsaron tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kalaman kuma da cewar Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakaki na gwamnatin ƙasar suka buɗe babbar ƙofar ta da hankali cikin ƙasa.
Waɗannan kalamai sun sa wasu suna ta kausasa kalamai, wasu kuma har suna ƙoƙarin ɗaukar irin waɗannan mugayen matakai na kai hare-hare domin dai ƙara jawo hankali. Akwai ma waɗanda a kwana biyun nan aka samu suna ƙoƙarin yaɗa yin bidiyo na ƙarya domin nuna cewa akwai wannan tashin hankali. Abin da dama gwamnati take ƙoƙarin nunawa shine ƙasashen duniya su nuna fahimta, su kuma yi ƙoƙarin zama wurin taimakawa wajen samun mafita, ba wai ƙoƙarin dagula al'amuran ba ko dugunzuma jama'a.
Kowane tasiri tawagar ta Abuja ce shirin ta yi a birnin Washington da yi. Ana buƙatar gyara cikin dabarun na tsaro. A tunanin da Kabiru Adamu da ke zama ƙwararre na tsaron tarayyar Najeriya.
Waɗanda suke da hurumi na sa ido da tabbatar da cewa akwai haɗin kai da kuma bayar da tsari wadda ake bi, wato wanda da Turanci muke cewa strategic, gaskiya akwai rauni. Wani abu ma wanda ke da ɗaure kai shine rashin gudanar da shi kanshi tsaron yadda ya kamata. Akwai wannan majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, wadda ya kamata a ce an ya ringa zama, kuma shine zai bayar da dama na tattaunawa da kuma ɗaukan matakai. Har da irin wannan yanayi manya-manya abubuwa na faruwa. Akwai wannan kashe Brigadier General Uba da aka yi a arewa maso gabas. Akwai daraktoci na Ministry na Defense da ita ke sa ido akan harkar tsaro. A zo a ce an sace daraktocin ta guda shidda, amma ƙasa an yi shiru ba wannan majalisar ba ta zauna ba. Wayannan yara wanda aka sace a garin Maga, to duk kaga majalisar ba ta zauna ba.
Abuja dai na tsakanin burge 'yan ƙasar da ma bakinta da fadawa cikin rikicin rashin tsaro mara adadi da ke iya tasiri ga ɗaukaci na makoma. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.